Daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin yin bincike kan harin bom a Kaduna. Gwamnatin jihar Legas ta ce a cikin shekara ɗaya magidanta 340 ne matansu suka yi wa dukan kawo wuƙa. Daga ƙasashen ƙetare, Hamas na cin zarafin matan da ta yi garkuwa da su. Daga fagen wasanni, an tuhumi Manchester City da kasa tsawatar wa 'yan wasanta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu, barkanmu da farin cikin kasancewa da ku a labaran Dala 360. A yau muna Laraba 22 ga watan Jumada Ula 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiyya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a gudanar da cikakken bincike kan harin bam da rundunar sojan ƙasar ta ce ta kai bisa kuskure a jihar Kaduna. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar jihar Kaduna da kuma alhini ga mutanen da suka ji rauni sakamakon lamarin da ya faru a ƙauyen Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi. Cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan kafafen yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, shugaban Najeriya ya ce abin takaici ne, inda kuma ya bayyana jimami kan asarar rayukan da aka yi. Shugaban Najeriya ya kuma buƙaci mutane su kwantar da hankalinsu yayin da hukumomi ke nazari a kan lamarin. Shugaba Tinubu ya ba da umarni a baiwa mutanen da suka jikkata kulawa sosai a asibiti tare da addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Gwamnatin Legas ta ce a cikin shekara ɗaya daga watan Satumba 2022 zuwa Yulin 2023 magidanta 340 ne matansu suka yi wa dukan kawo wuƙa. Gwamnatin ta nuna damuwa dangane da ƙaruwar yawan maza da matansu suke dukansu a duk lokacin da rashin jituwa ta samu a tsakaninsu. Gwamnatin ta ce binciken da aka gudanar ya nuna cewa a taƙaice a cikin shekara ɗaya daga watan Satumba 2022 zuwa Yulin 2023 an samu rahotannin maza 340 da matansu suka yi wa dukan kawo wuƙa a jihar Legas. Babban sakataren hukumar yaƙi da cin zarafi ta jihar DSVA, uwar gida Titilola Vivour Adeniyi ce ta faɗi hakan cikin rahoton da hukumar ta saba fitarwa duk bayan wata uku. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360. Tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, ma'aikatar cikin gidan Amurka ta ce yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas ta wargaje saboda Hamas ta ƙi sakin matan da ta yi garkuwa da su saboda ba ta son su tona asirin cin zarafinsu ta hanyar lalata da aka yi. Mai magana da yawun ma'aikatar Matthew Miller ya shaida wa 'yan jaridan Amurka ba ta da dalili na yin shakku kan rahotannin fyaɗe da ake zargi Hamas da aikatawa. Wata mai rajin kare haƙƙin matan Isra'ila ta ce daman Hamas ta yi shirin cin zarafin matan a ranar 7 ga watan Oktoba da ta fara ƙaddamar da harin kan Isra'ila. 'Yan sanda sun samu mata babu sutura a jikinsu, wasu an yi musu fyaɗe, sun kuma ce sun samu bayanai ne daga waɗanda suka kuɓuta a baya-bayan nan. Ga rahoton wasanni tare da Khadija Awwal.
An tuhumi Manchester City da laifin kasa tsawatarwa 'yan wasanta a wasan da ta tashi 3-3 da Tottenham a gasar Premier League. 'Yan wasan City sun mamaye alƙalin wasa Simon Hooper, wanda ya bayar da bugun tazara dab da za a tashi a lokacin da ƙwallo ta je wajen Jack Grealish bayan ya nufi raga. Tun farko Hooper bai busa ƙetar da aka yi wa Erling Haaland ba, amma ƙwallon na zuwa wajen ɗan wasan tawagar Ingila sai kawai ya busa usur. An bar wa City nan da ranar Alhamis 7 ga watan Disamba domin ta kare kanta daga tuhumar da ake yi mata. Haaland yana daga cikin 'yan wasan City da suka fi ƙorafi a fafatawar, har ma ya caccaki alƙalin wasan a dandalin sada zumunta na X. Wasa na uku kenan da City ta canja ras a Premier League a jere bayan 4-4 da Chelsea da kuma 1-1 da Liverpool. Hakan ne yasa City ta koma ta ukun teburin babbar gasar ta maula ta Ingila da maki 30 da kuma tazarar maki ɗaya tsakaninta da Liverpool. Arsenal ce ta ɗaya a teburin Premier League da maki 33 bayan da aka kammala wasannin mako na 14. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Awal daga fagen wasanni.
An gaida Khadija Awal da wannan rahoto. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin yin bincike kan harin bom a Kaduna. Gwamnatin jihar Legas ta ce a cikin shekara ɗaya magidanta 340 ne matansu suka yi wa dukan kawo wuƙa. Daga ƙetare kun ji cewa Hamas na cin zarafin matan da ta yi garkuwa da su. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara min labaran Aisha Abdulmumini, sai ni da na gabatar Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.